Ana iya samun mutum ya jawo hatsari ta hanyar ganganci ta fuskoki da yawa. Ana samun mutum ya yi haka ta fuskar ta'addanci. Mutum idan ɗan ta'adda ne zai iya ɗaukar mota ko ya ɗauki jirgin sama ko ya ɗauki babur ya je shiga cikin mutanen da yake so ya kashe su, saboda baya da makamin da zai iya harbi, ko baya da wukar da zai iya yanka, ko baya da kibiyar da zai iya suka, sai ya ɗauki abun hawa sai ya shiga cikin mutane ya kashe iya wanda zai iya kashewa. Wannan ana yinsa da abun hawa. Ana iya kisan ganganci da abun hawa ta hanyar mutum da yake wato ta dalilin waɗanda suke ɗaukar abun hawa a dalilin siyasa su jawo hatsari wa wani domin ya mutu. Yana kan abun hawa sai a biya shi kuɗi, a haɗa baki da direba a ce ana so a kashe wani ne, ka je ka san sanadiyar da za a yi hatsari, ko da kai za ka rasa ƙafa amma za ka samu kuɗi, shi kuma wancan ka yi ƙoƙari ya mutu. Ana amfani da abun hawa a siyasance a kashe wani. Ana amfani da abun hawa a kashe wani ta hanyar ayyuka na laifuffuka kamar 'yan fashi. Mutum yana gudu a mota, kai kuma ka kawo dutse ko ka kawo itace ko ka kawo wani abu ka sa akan hanya, mutum ya zo da ya mutu. Duk abin da a sanadiyar ka ne, ko ka tona rami mutum ya zo ya auka da abun hawa ya mutu, wannan duk ka kashe mutum da gangan, kuma duk abin da muka faɗa ɗin ya faɗa a kanka. Ana iya samun wani saboda ya ɗauko wani ɗan siyasa ana jiniya, ya ga mutane akan hanya ba su kauce ba, ko kuma jami'an tsaro sojoji ko 'yan sanda, saboda su ba sa kauce wa kowa sai dai a kauce musu, ko waɗanda suka ɗauko kuɗi daga banki, saboda kuɗi a wurinsu ya fi ɗan adam tsada. Idan kana tafiya akan abun hawa kaga irin waɗannan baka kauce ba, to kai ma ka san yanzu zaka ga mala'ika. To duk wanda yake direba ya ɗauko wani ɗan siyasa ko ya ɗauko kuɗin gwamnati ko yana tafiya da mota ta jami'an tsaro, sai ya ga mutane ya yi kansu saboda dalilin shi a bashi hanya ya je ya kashe, to wannan ya yi wa man qatala mu'minan, ya yi wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ya kashe mumini da gangan, kuma fa jaza'uhu jahannam, wannan sai ya shiga wutar jahannama. Sannan ana iya kashe mutane kuma ta hanyar kuskure. Hanyar kuskure yana iya faruwa mutum ya kashe ta hanyar mutum ya ɗauko abun hawa, ya ɗauka abun hawan yana daidai, ashe akwai matsala, taya ta fashe, siterinsa wato ya yi hukin tun da ƙarfe ne. Ana iya samu ta hanyar kuskure mutum shi ya zo tsallaka hanya kawai sai dai ka gan shi sai ka buge shi, wannan duk kuskure ne. Ana iya samun kuskure ta hanyar abin da ake ce act of God, kawai sai ruwa ya zo sai ka zame, sai ka je ka faɗi, ko kai ka yi rauni, ko waɗanda ka ɗauko su su yi rauni, ko kuma wanda yake zaune a bakin hanya ka buge shi, ko iska ta zo ta ƙwace maka motar. Kaga wannan duka abin da baka shirya masa ba ne. Wannan shine wa man qatala mu'minan khata'an, shine kuskure. Sannan akwai kuma shubuhul amdi, shine kuskure mai kama da ganganci. Wannan ana samunsa da yawa akan masu tuka mota, ana samunsa da yawa akan masu hawa babur, ana samunsa da yawa akan masu adaidaita sahu idan sun zo a loba. Idan ana biki, idan ana hawan sallah, idan mutane sun hau doki, ko ana hawa na biki na aure idan sun hau dawakai, mutum ya zo da dokinsa ya buge yaro, ya buge yarinya, ya buge mutane a hanya. Bai yi niyyar ya kashe su ba, amma ya san wannan abin da yake yin yana iya jawo kisa. Sannan ana iya samu mutum ya kashe mutane sakamakon wato wasa. Haka kawai sai ya ce bari ya gwada wane zan zo da gudu, kai kuma sai ka tsallaka. Ba kuna ganin Larabawa suna irin wannan haukan ba?
Ko mutum ya sake steri sai ya hau sama sai ya tsaya, wannan duk sunansa shubuhul amdi. Idan kai ka kashe kanka ko ka kashe wani a wannan hanyar, ba ka yi niyyar kisa ba, amma ka san wannan abun zai iya jawo kisa, wannan shine shubuhul amdi, kuskure amma mai kama da ganganci. Da shi da mutumin da ya yi overload, ya san da cewa in aka yi irin wannan motar za ta iya kwacewa, abu kaɗan zai iya sa taya ta fashe, abu kaɗan zai iya sa ka kasa control, abu kaɗan zai iya sa nauyin ya sa ba za ka iya ba, abu kaɗan zai iya sa abun da ka ɗauko a baya, dabba ko ɗan adam, ya iya faɗowa. Wannan shine overload. Ko kayan da ka ɗauko ya sa ya faɗo, ya jawo motar ta jijjiga, a samu hatsari. Wannan shine shubuhul amd. Ka san zai iya jawowa, amma kana gani tun da jiya kayi bai jawo ba, don haka yau ma ba zai jawo ba. Wannan shine shubuhul amd. To duk wanda ya kashe wani ta wannan hanyar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ala inna fi qatili shubuhul amdi ma kana bis sauti wal asa." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kashe wani ta irin wannan hanyar, kamar mutum ya ɗauki bulala akan zai yi duka kuma sai ya kisa. Kaga ai bulala bata saba yin kisa ba, amma in duka ya yawa da bulala zai iya kisa, ko in aka daki makasa zai iya kisa, to ballantana mota. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi'atan minal ibil, sai an biya raƙumi 100, 40 minha fi butuniha auladuha, sai an samu guda 40 waɗanda suke da ciki. Don haka shi kuɗin diyarsa ya fi yawan kuɗin diyar wanda ya kashe da kuskure. Shine shubuhul amd. Waɗannan abubuwa guda uku, na wanda ya yi da kuskure, da wanda ya yi da ganganci, da wanda ya yi da kuskure mai kama da ganganci, yanzu don Allah masu hawa ababen hawa suna neman sanin hukuncin kafin su hau abin hawa? To wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi.